Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu a wannan ranar ta yau Talata, lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a duka irin wannan lokacin, wato daga ƙarfe 9 na dare, ƙarfe 9 da rabi na dare ne har zuwa 11 dare. Sannan kuma shirin za ku iya samun shi a akwatunan rediyon ku akan mita 90 daidai a nan Yamai da kewaye. Haka kuma al'amari yake a shafukanmu na sada zumunta, musamman dai a ɓangaren YouTube, za ku iske wannan waton shirin na muhawara. Shirin dai kan mai da hankali ne akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai a cikin zauren da mu waton tattauna akan maudu'in da za mu waton zanta a kan shi a cikin sati. To a wannan makon dai abin da za mu mai da hankali a kai shine waton yin amai da lashewa da ake ganin tamkar shugaban ƙasar Faransa ya yi na zancen janye waton sojojin ƙasar ta Faransa kusan 500,000 da ke jibge a nan Nijar. To ga dukkan alamu dai ya dawo akan batunsa, domin da a farko ya ce ba batun janye waɗannan sojojin na Faransa da ke nan Nijar. To sai dai a yanzu sun fara tattara komatsansu don barin ƙasar ta Nijar, domin bayanan da muke samu cewa waton ayarin farko na su waɗannan sojojin tuni a wannan Talatar suka tashi zuwa wata ƙasa makwabciya, wanda su 50 ne, wanda kuma wato suka fara tattara ya nasu ya nasu. Wato an ce ayarin farko shine na sojojin da ke sansanin su da ke Walam, su 400 ne, su ne za su fara tafiya, sannan kuma ragowar su fara tafiya har zuwa ƙarshen wannan shekarar da muke ciki. To akan wannan zancen ne za mu tattauna menene hangen malamai akan raba garin da ƙasar Nijar ta yi da waton ƙasar Faransa da kuma tsinke hulɗar sojoji da kuma ƙasar ta Faransa, wadda shekara da shekaru ake wannan hulɗar. Shin tahiyarsu ana iya cewa an rabu da su kwata-kwata kenan, ko kuma akwai abin da za a iya sa ido a kai don gudun abin da kan ji kan dawo? Duka za mu tattauna a cikin wannan zauren tare da malamai. A dama ta, a hagu kan masu kallon akwatunan talabijin, akwai Malam Nafi'u Wada, shugaban haɗin gwiwar waɗansu ƙungiyoyin fararen hula na CERC. Barka Nafi'u.
Barka.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Malam Atiku Hamidu, wato shi kuma yana ɗaya daga cikin 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje, amma kuma sun zo nan gida saboda a yi wannan gwagwarmaya da su. Barka Malam Atiku.
Yauwa, barka da Malam Zakariya.
Mun gode da karɓar goron gayyata a cikin wannan zauren. A haguna, a dama kowa su kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Alhaji Audu Idi, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula, sannan kuma mamba a ƙungiyar nan ta FSCN. Barka Alhaji.
Barka da.
Mun gode da karɓar goron gayyata a wannan lokacin. Sannan a kusa da shi akwai Malam Salisu Sa'adu, yana ɗaya daga cikin masu yin fashin baki a kan al'amuran yau da kullum. Barka Salisu.
Barka Zakari.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Ban sani ba da kai zan fara. To Malam Salisu, yau sama da wata ɗaya kenan da ake cikin hali na ta ci ba ta ci ba tsakanin hukumomin mulkin sojan Nijar da kuma waton hukumomin ƙasar Faransa. Maganar raba gari da hukumomin ƙasar ta Nijar da kuma umarnin da sojojin suka ba da na waton Faransa ta janye jakadanta, shi wannan abun da ya riga ya faru. Sannan kuma da janye sojoji, tuni ma suka yanke hulɗar soja tsakanin waton Faransa da kuma Nijar, wanda nake ganin wa'adi na ƙarshe na yanke hulɗa kwata-kwata zai kawo ƙarshe ne a ƙarshen wannan watan da muke ciki na Oktoba. To alamu dai sun fara nuna cewa sojojin sun fara ficewa daga Nijar. Ya kuke ganin, ana iya cewa alama ta ce na cewa za a raba gari kenan kwata-kwata da uwar gijiyar ƙasar ta Nijar, Faransa?
Na gode Zakari. Kai ma ka san da raba gari da Faranshi yana da wuya ga ƙasa wadda ita ma Faranshin ta rena. Gaskiya. To amma abun darasi wanga wanda ya kamata mu riƙe shine, wato zance da suke cewa dama ai ba za su tafiya ba, ai kun san da wannan me ake ce mashi, abin da Zabarmawa ke ce ma ganda gabai ne. Dan saboda me? Dan saboda an riga an ce mu muna da 'yancin kanmu. Muna da 'yancin kanmu. To ai bai kyautu ba a ce kuma daga baya a zo ana mamu guga zana. A ce kuma a'a, sai yanda muke so mu, bayan mun ba ku 'yancin kanku, kuma mu ce maku a'a, dole kuma sai yanda muke so za a yi. Ba ya yiwu ba. Musamman ma abin da ya shafi wanga harka Ta hulɗa bisa harkar su da harkar tsaro, don abin da shahi sojoji. Abu ne wanda ba a iya matsa ma ƙasa a ce a'a, dole sai kin yi da mu. Don saboda me? Don saboda mu 'yan ƙasa muka san ƙasar mu. Mu muka san inda ake mu ciwo. Idan muka zo, aka zo aka yarjejeniya. Yarjejeniya nan muka gani, a'a, yarjejeniya nan ba ita bace yanda muke so a tayar da ita, haka nan ake tayar da ita, dole ne mu ce ta walwale, a walwale ta. Balle ma mun riga mun yi imani da Allah. Ita Horanshi, abin da muka sa zanawa duka duniya ta san da shi, alƙiblar su menene? Kawai dama ai su su zo cikin ƙasa, su warci ƙasa, su warci arzikin ƙasa, don saboda su ba su da komi. Mun riga mun sha gai, mun sha gai, kowa ya san da wannan zance. Ba su da komi, dole ne su zo, tunda inda ta yi masu tafshi, inda suka riga suka zo suka mallaka, shine suna nan suna da hanyoyi da dama. Aka zo aka aza mu wannan, aka ƙaga mu wannan, wato wannan yarjejeniya. An san da lalle, in ba shekarun gaba na baya baya da suka dawo, suka dawo da ɗan ƙarfi ƙarfin su, daga nesa ne suke yin abun. Amma bai hana komi ba. Da aka zo shi lokacin Isu ya zo ya ba su wannan damar su zo su zanna. Suka zo suka zanna, menene suka zo suka yi? Menene abin da ya kawo su? Suka ce yaƙi da 'yan ta'adda. To ai mu mun riga mun sani, kuma kowa ya san da wannan zance. Su wane ne suka kawo 'yan ta'adda? Saboda Allah ake so an adiba a gani. 'Yan ta'addan nan wane ne ya kawo su? Mun san suwa suka kawo 'yan ta'adda, kuma menene burin da ake so a cimma? Dama a kawo, a gurɓatar da rayuwar jama'a, a gurɓatar da abin nan, a gwadi ka dole ne sai mun zo, mu kaɗai muke muku magani. Kuma ka kun san wannan shi ma bai kawo tasiri ba, kuma babu ma gaskiya bisa gare shi. Dan me? Dan saboda aka lissafa ita wannan ƙasar Horanshi, ita wacce ke ba sojojin mu reno ko horo, pardon. Ita ke ba su horo na su kare ƙasa, na su yi komi da komi na abin da ake jira da l'armée ta yi, da soji wanda yake gashi su ya kamata su yi, suke ba su horo. To kuma daga baya an ce mu ga muna da sojoji wanda suka samu horo daga Horanshi, wanda Horanshi ta ba komi da komi, kuma su kuma su ce dole sai sun zo su. Sa'annan ai kun san nan babu hujja. Duk mai hankali ya isa ya gane da a'a, akwai wani abu ƙarƙashi, akwai kamar kai da ke cewa dala ƙarƙashin ƙadago.
Tana yiwa kila bayan horon gwanda a zo a gwada muku yadda za ku tafiyar da ayyukanku a filin daga.
Yau Zakari ya kai a ce mu zanna mu dakkale wurin. Bai kamata ba. A zo ne ai lokaci ne kaɗan za a baka, a ce to gashi, to in ma haka nan kin nema, to mun ci ba musu. Sai da tsiya sai a ce sai mun riƙe su. Bai yiwuwa. Dama wannan ai sun sani yau inda tsakanin da Allah za a bi kan ta hanyar shari'a. Ba su da wata hujja da za ta sa su su tsaya ƙasar mu in mun ce musu ta su. Zance wanda na san lokaci ya zo wanda za a zance na shugaban ƙasar Horanshi. Mun riga mun saba da shi. Mun riga mun saba da shi. Amma ba daɗe ba kwanakin nan wani ya ba da rahoto, ya ba da wani sharhi da ya kwatanta cewa wato in dai aka ce maka shugaban ƙasar Horanshi ne wanga, shi ma ya haito cikin wani yaye da aka yi mashi. Tunda duk shugaban ƙasar Horanshi ba za a yi ta ba daga hanyar da aka zana tun farin fara, tun Général de Gaulle, kai tun kamun a kawo Général de Gaulle. Shine kuma abin da na kwatanta maka tun da farin, wato su haka nan suke, wato su gadon su, su wato sana'a su ta su zo su ƙasa, su wasashe arzikinta, su tai su kai ma jama'a su.
Wato manuhohi ne waɗanda tun farko akan suka gina kansu.
Tun da farko Bisa kansu suke, bisa gare su. Horanshi ba taɓa sake alƙibla bisa wannan. Ko gobe haka za ta yi. Dan saboda mi? Dan an san da ita can ba ta da komi. Ba su da komi, ba su da arzikin ƙasa. Ba su da. Kaga dai iya magana ke kwatanta. Yau an ka je ka bincika Horanshi, kilo nawa ke gare ta na zinariya? Babu min ɗaya, babu inda ake tona zinariya a Horanshi. In ka zo Horanshi da uranium take aiki, tana sarrafa shi, ana samun wuta da sauran abubuwan da ake aiki cikin magani. Ko Horanshi ba ta da mini guda inda ake tono uranium. In ka bincika, diamant ke gare Horanshi, ba ta da inda ake tonowa. Kenan dole ne wannan sai dai a kashe tsohuwa kan dodota. Bisa wannan haka nan za ta yi, ko gobe ma haka za ta ci gaba da shi, ita dai ta zo ta shiga ta abin ga. Kenan dama me ake aiki da shi? Yawanci a yi aiki da ƙarfin soji. Ko duk haka nan muka gani, a yi aiki da ƙarfin soji, kuma baya sai a ɗauki mutane wanda sun zamanto su je kana yi ka ne, a sa su su jagoranci ƙasashen, don saboda ku yanda muke so. Shi ne muka ta gani shekarun da suka wuce. Har juya, ana ta juya, har Allah ya kawo wanga juyin mulkin da aka zo ake na ana fafatakar a rabu, a yanke hulɗa da ita. Kuma wallahi lazi la ilaha illa huwa, in dai muka jure, wallahi wannan shine alheri a gare mu.
Na gode, na gode Salisu. Alhaji, bisa kan wannan al'amari na raba gari da ƙasar Faransa, Kuma yadda shi Macron ɗin ya yi bayani a jawabinsa na ranar 24 ga watan Satumba, ya ce a cikin watan makonni ko kuma watanni masu zuwa, sojojin ƙasar ta Faransa za su fara ficewa daga Niger. A makon da ya gabata kuma sun ce ma a cikin wannan makon kuma ga dukkanin alamu sun nuna haka ɗin, sojojin sun fara ficewa daga Niger ɗin. Ya kuke ganin wannan al'amarin na naci ko kuma kafewa da 'yan ƙasar Niger da su sojojin mulkin soja suka yi na lalle lalle sai Faransa ta kwashe sojojinta daga Niger?
Na gode, Malam Zakari. Na ɗaya dai, sojinan na ƙasar Faransa suna ƙasar mu ba bisa ƙa'ida ba.
Zawarsu ma.
Zawarsu ba bisa ƙa'ida.
Da kuma zamansu a Nijar.
Zamansu ba bisa ƙa'ida ba yake, tunda a tsarin constitution wadda aka soke, aka ce accord ne a faɗi dalla-dalla sojinan da za su zo, shekaru nawa za su yi, me za su yi, a kai ma majalisa, 'yan majalisa su diba. In sun amince sai su ce sun amince. Ba ɗan majalisar da ya san accord ɗin, babu shi.
Sun yi muhawara akan shi.
Ba bisan shi ba ne suka yi muhawara, bisa DPG ce suka. Phrase uku ce suka ƙara. Déclaration de politique générale, sanarwa ta iko wanda firaminista yake. Ita kuma ba ta da wata alaƙa da zan wani accord tsakanin ƙasa da ƙasa. Zancen 'yan Nijar ta shafa. Ba ɗan majalisar da ya san menene wannan accord ɗin ya ƙumsa. Da 'yan majalisar da sauran ministrorin, sai da CNSP ya zo ya yi dénoncer kan nan suka san accord ke da kwai. Kenan babu ƙa'ida ko ɗaya.
Kenan muhawarar da suka kwashe wani suna ta
Muhawarar ba bisa wannan ba ne aka yi ta, kamar da aka tambayi 'yan majalisa ne, wasu 'yan majalisa suka ce a yi kwamiti wanda zai bincike me amfanin man fetur a Nijar, me ake yi da shi. Wasu suka wuto suka ce a ba a yi. Haka nan ne. Ba a yi wata muhawara bisa. Kawai DPG ce phrase uku ne suka ƙara. Ita kuma DPG tsakanin 'yan Nijar ne. Tsakanin, amma a ce ma ba a yi ba kudeta, in premier minister ɗin ya faɗi shi kenan babu DPG. Wannan tashi ce. Kenan babu ƙa'ida. Tunda babu ƙa'ida a zawarsu, babu ƙa'ida a zamansu. A zaman da suke ƙasar Nijar ba suna zaman Faranshi ta magance wani reshe na Nijar da ƙarfi. Shi ne ake force d'occupation. Tunda muka yi dénoncer accord ɗin, force d'occupation ce kenan kawai da ƙarfi ne ƙasar Faranshi ta zo ta mallaki ƙasar Nijar. Kenan wannan bai daɗewa. Tunda za a yi washi gari wani ya ce mata ke duniya ba haka ake yin ƙarhin ba ƙiri-ƙiri. Kenan dole ne tafiyar da za a yi. Na faɗi wancan lokacin abin da ya sa ake jayayyar wannan, kuma kakka yi mamaki, duk ƙasar Faranshi da gauche da droite, in dai siyasa ta Afirka ne ɗaya ne. Kana samun bambancin gauche da droite in zancen Faranshi ne.
In siyasa cikin gida.
In dai siyasa cikin gida ce, in dai zancen mu ne yau to ka diba gani. Wanda aka sani sun yi mulkin mallaka manyan da Faranshi da Ingila. Ita Ingila da aka ƙare ma ai ta tahiyarta tunda bata kwanto da arzikin wani, bata kwanto ta da wani, ta tahiyarta, amma manta da Ingila. Yanzu 'yan Najeriya ba su maka ba zancen Ingila, in ban da Ingilishin da suke babu wani abu. Amma ita dama tunda ta san bata da komi, ba ta da komi, ba ta da kowa, sai da dubara ta danne wanda aka san dama tunda aka yi shugabannu ta ce musu ku zo ku yi signer. Sai a kawo maka takarda baka san abin da ya karanta ba a ce ka yi, in baka yi ba kudeta za a maka. Les accords de 1961. An sa ku ne da ɗaurayinku, ba ku gane komai ba sai a ce ku sa hannu. Kuma kun sa hannu an ɓoye ba wanda ya san shi ba. Sai su suka san shi. Kenan dama tana kwanto da ƙasashen. Ƙarhin nata da ake cewa puissance, puissance ɗinta, puissance ɗin ƙasashen mu. Yau in kuka ce za ku kore ta kenan kamar mun ce za mu karya ƙarhin nata. Kaga ko ba yarda ba za ta yi ko? Cikin rashin yardar nan ne ya shiga wasa da hankali, wasan da hankalin ya san tahiya za a yi, amma ya yi tsammani, ka san yau ba raba gari ba ne, sai mun buɗe ido, sai mun tsaya.
Kokowa yanzu ne ta fara. Akwai sojina na ƙasar Nijar wanda suke da ɗarmin talala da ƙasar Faransa, akwai igiya. Akwai ma'aikata na ƙasar Nijar wanda suke ɗarmin talala da Faranshi. Akwai 'yan siyasa wanda suke talala ɗarmin Faranshi. Mahi yawa 'yan Nijar ɗin da kuke ganin nan suna da talala, ba kowa bai ke cewa bai yarda ba. In kana shurare duk lokacin da muke cewa Faranshi ta yi, ka taɓa jin wani ɗan siyasa a lokacin nan masu faɗi a ji wanda ya huto ya ce ita ta yi? Ma'aikatan nan da kake gani, in kana so ka tayi sallar su ta 14 juillet a ambassade ɗin, za ka ga mutanen, za ka gane. Kenan sai mun yi da hankali.
Ni kai kuma kana bita.
Sai mun yi da hankali. In ba mu yi ba da hankali, dama me suke nema? Suna ɓadda rai ne su wasa kan 'yan CNSP ko su sa 'yan ƙasa su burje ma 'yan SP, don shi ne ta sa CEDEAO ta ɗauki wannan sanction ɗin wanda ba su da imani.
Wanda ma an ce ba bisa
Ba bisa dama, ba zancen ma doka, bai da alaƙa ma da doka. Amma babu imani, tunda ba a taɓa ba wani mutane sai mu aka fara ma. Kuma su wa'annan wai su ne danginmu, kuma mun yi traité wanda muke zancen solidarité da su 'yan CEDEAO. Mun yi traité wanda muke zancen non-agression da su. Ka a ka hari, su ne suke so su kama hari, Faransa ta sa ta kama hari. Kenan wannan sojin nasu da za su tahi. Tahiya dama tahiya za su yi, amma mugun abin da za su yi.
Abin da suka shuka a baya.
Ka ga na shurari Prime Minister ya ce muna da hujjoji. Faranshi tana ba wa'annan 'yan ta'adda makamai. Abin da Mali ta faɗi ta gane ta kore su. Abin da Burkina ta gane ta kore shi ne muka gane yanzu. Kenan dama in kana tune tsarinsu na hari da za a kama ƙasar Nijar daga ƙasar Chad. In ka dibi force en présence ɗin wanda za a yi amfani da su, akwai sojina na Côte d'Ivoire, akwai na Benin, akwai na Senegal, Nigeria akwai 'yan renseignement. Amma akwai terrorist. Wannan dai terrorist da suke hana mu kwana.
Wato 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda wa'annan wanda suke hana mu kwana suna kashe wa mutane, mutanen Faransa. Yanzu haka bata bar zancen ta ka hari ba. Tunda duka wasu abubuwa suna kwatanta jiragenta na sojina suna sabka a Côte d'Ivoire. Kenan yanzu ma akwai zancen harin. Kaji je na ga bisa réseaux sociaux shi wanga mutumin da a wani lokaci ya ɓace ma ɗan tashi daga barci. Ka san shi dama in bai barci rawa yake. Da wannan ka yi hankali da shi. Na ji yana ce a bai sasantawa da sojina, bai wa, to in bai sasantawa da sojina menene zai shi a inda yake ya nemi kanshi ma. Shi ka ku yi mamaki coup d'État mai zawa daga shi za a fara ma. Kenan na Najeriya, Tinubu, kenan mu buɗe idonmu. Ka gani bambancin da na faɗi tsakanin Mali da Burkina. Mu an samu mutane da yawa wanda suka ci amanar ƙasa suka tai suna nan Najeriya. Kuma a buɗe ido, wasu labarin da kake ji suna ji. In ka diba a nan aka ba su. Kuma a nan aka ba su tunda administration ɗin tasu ce dama. Ba a sauya ta ba. Kenan daga wannan halin ne suke samun labari. Su suna can suna Najeriya, suna Côte d'Ivoire, suna Ghana, suna Horanshi, suna haɗi. Yanzu daɗi suke ji, ƙarya da gaskiya suke haɗi bisa an kama Nijar hari haka. Kenan sai mun buɗe ido. A cikin sojina ma akwai wanda suka ci amana ƙasa, sojina su buɗe ido.
Na gode Alhaji, mun sake dawowa. Wada, bisa kan wannan al'amarin na tirka-tirka da aka shiga yau sama da wata 2 kenan tsakanin hukumar mulkin soja da na Faransa, da kuma batun raba wannan raba gari da ƙasar ta Faransa. Ana ganin ko da a ce su waɗannan sojojin sun tafi, ba mamaki kamar yadda Alhaji Idi ya ce akwai lalata da za su iya shukawa da za ta iya biyo baya a nan gaba.
To, ina ganin su wannan soza da ake gani sun mamaye Sahel. In kuka diba ƙasarmu ta Nijar tana cikin yanki na Sahel. In kuka ɗauki takardun da aka yi na menene yankin Sahel, dama irin wannan tarzomar ana iya a san za ta zo.
Tunda takardu na tushe da aka yi Sahel ce aka yi wannan ƙasashe na Sahel su guda biyar, cewa Niger, Burkina, Chad da Mali, donc da Mauritanie. Ce aka yi suna da girma, ba sa iya tsaron ƙasashen, kenan yankin nasu, dole sai mun zo mun kama musu. To na farko kama da suka yi, suka kawo makamai, ba Horanshi kaɗai ba ne ba ma. Tunda har Amurka da sauransu gaba-gaba ne mutane za su yi ta zuwa, tunda da akwai 'yan Italy, akwai 'yan Almanya da sauransu. Duka so ne suke su sami hili inda za su yi gwadai na makamansu sabbi wanda suka gina kahin yaƙi ya tasan musu tare da wasu ƙasashe can. To ana wannan tahiyar ne sai abu ya kasance haka a Mali, kuma ya kasance a Burkina Faso, sai ya kasance a ƙasanmu. Har ma mutane suka lura, suka gani, suka ce ita wannan runduna da suka kawo a yankin Sahel, Barkhane, shekara 10 ta yi ba ta yi amfanin komi ba. Kuma ya kasance a nan Niger, yawan da jami'an tsaro na Horanshi suke da makaman aikin da komin da ke da akwai, sai ya kasance tarzoma a lokacin nan ma ne ta ƙaru.
Zawansu ma ne.
Zawansu ne ma wannan tashin hankali ya ƙaru. Tunda in kuka diba duka wannan tashin hankalin a zawansu ne ya ƙaru. Shi ne da aka yi wannan juyin mulkin, mutane suka ce ya kamata kawai su janye su tahiya su. Tunda menene janye su tahiya su? Zawar da kuka yi don ku kama mana ne mu kori wannan 'yan ta'adda. Kuma sai muka ga a zawar da kuka yi, 'yan ta'addar ƙaruwa ma suka yi, suke ƙara ma ƙarhi, har ma suke son su ɗauki wani yanki su zamna su ce sun yi ƙasa ta dindindin tasu. To wannan duka 'yan ƙasa bai yarda da shi ba. Ya kamata a ce sun tashi sun tahi. Yanzu tahiyarsu tana iya ta kasance wanda Bahaushe yake cewa lauje cikin naɗi. Don sabida a yau sun yi horo da yawa ga bisa kan jami'an tsaro na Nijar. Kuma sun shiga duka, in kuka diba kuka gani, duk kamfani na Nijar wanda muke cewa zone stratégique, duka sun je sun yi aiki a nan.
Kenan suna da sirrin duka.
Sun je suna da wannan sirrin. Na biyu kuma sun gamu da 'yan ƙasar Nijar, sun yi cuɗaya da wasu masu ilimi da wasu sozawan duka na cikin Nijar, wanda ko sun tafi dama haka nan ne muna tsammanin za ku ci gaba kuna kare abin hakkinmu kamar wani intérêt namu ko ban mana. Don yanzu tahiyar tasu ya kamata masu mulki na yanzu da mu duka 'yan ƙasa gaba ɗaya, na ɗaya mu sa ido a wannan yankin wanda aka ce yanki ne na 'yan ta'adda na ƙasarmu Nijar, kamar zone rouge. Mu diba mu gani a yau, ai akwai lokacin da gwamnati ya ɗau ƙudurori da yawa, ya ce ya kamata a bar sai da motuna ko kuma motuna su bar yawo a can wajen. To, a diba a gani, hal a yanzu motan motan ba sa yawo a can wajen? Hal a yanzu wanga pièces détachées na motuna, har yanzu ana kasuwancinsu, kuma har yanzu ana sai da essence da yawa a can, kuma har yanzu ana aika kamar crédit na shashshaf wanda za ka hudda kuɗi? To irin wannan ne ya kamata don a sa ido a yanke a wannan gurare. Na biyu. Na uku kuma hallau ya kamata a ce 'yan ƙasa a waye musu kai, a nuna musu kamar jami'an tsaro da su duk ɗaya suke, tunda duka kokowa ta ƙasar Nijar ce ake gaba ɗaya. Don sabida kar su ɗauki kamar wa'innan a yankin suna ganin yawon 'yan ta'adda, amma in jami'an tsaronmu sun zo ba sa gaya musu, su ce 'yan ta'adda sun muna ko menene, sai su bari sai sun haɗa bisa kan tarkon da suka musu. Kenan ya kamata a nan ma a ƙara wayewa 'yan ƙasa kai cewa su riƙa ba jami'an tsaronmu labaru, kuma a ce da su da jami'an tsaronmu ya kasance kamar guda ne, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, sabida a wannan yaƙin da muke yi na bisa kan harkar 'yan ta'adda a wannan ƙasar tamu. Kuma hallau ya kasance kamar in kuka diba kuka gani, kamar ni a tsarin da nake gani, duka wajen kwamfani-kwamfani namu in suka ƙare tahiya, Kamar duk gurin da suka sani, kamar positionnement, gurin da suka sani, ya kamata duka wannan a canza su. Positionnement ɗin a canza su. Kenan ba sa iya ba 'yan ta'adda labari ko su suke ba su labari na ɗaya. Kuma waɗannan manya wanda suka zamna tare da su, kamar zone d'insécurité haka, wanda suka zamna tare da su, suka yi aiki da su, ya kamata runduna a canza su. Masu kwamandan ɗin a canza su. Wanda kenan ya kasance ko ma suna da lambar mutum an canza shi, ba shi ba ne yake aiki, ba gurin yake ba. Kuma kwamfanin da suka sani ga yanda suka mata fasali sun tahi an canza duka. Kenan repositionnement duka a lala komi, wanda ba sun gane komi ba, wanda ko sun ba da labari, labarin banza ne. Wa'incan in sun zo sai dai su za su haɗa a tarkon da suke jirgawa kamar jami'an tsaronmu suna haɗa. Kuma kage hallau ya kamata a ce an yi babban taro. Babban taro kamar da sarakan gargajiya. Wannan minista mai kula da tsaro, na abin ga mai kula da tsaro da sakin ragama na mulki, intérieur, ta kirayi, yawa, ta kirayi sarakan gargajiya, ta yi babban taro da su, ta ba su bayani, kuma su ma in sun koma su kirayi masu garira. Tunda a yau lalle an kai préfet préfet can gunduma gunduma, an kai su sozawa. To wannan sozawan in ba wannan 'yan gunduma suka kama musu ba, 'yan da'ira da'ira duka suka gamu suka kama musu, duk ƙarhin da gare su ba za su ci gurinsu ba. Don saboda menene? Shi a yau in ba a baka ba labari, ko kuma duka waɗannan wanda aka san shaƙiyan gari ne, ya kamata a gansu a ce su kama bisa kan harkar tsaro. Tunda ai mun gani a gurare da yawa in aka kirayi mutane aka ce musu, eh, an sa ku gaban haka kaza, sai su zo su kama abubuwan duk da za a tsara, ku gani an huta kuma irin wannan abubuwan.
Na gode, na gode. Bari mun sake da bari je ga Malam Atiku. Malam Atiku, kuna ɗaya daga cikin matasan da ke gaba-gaba wajen wannan gwagwarmayar ganin an raba gari da ƙasar Faransa, wanda wani ɓangare na waɗanda ke kwana a bakin sansanin sojoji da ke Escadrille, dukkan da aka diba matasa ne waɗanda nan suke wuni, nan kuma suke kwana, wato duka ba don komai ba shine na ganin cewa ƙasar ta Nijar ta samu 'yancin kanta. Sannan kuma kuna a ƙasashen waje wannan al'amarin kuka je na faruwa, kuka zo Nijar saboda a yi wannan kokowar da ku. Shin ya kuke ganin wannan matakin da su sojojin suka ɗauka na a raba gari da waton ƙasar ta Faransa, ba kamar yadda hulɗa take a da ba da 'yan siyasa da aka hamɓarar a baya?
Madalla, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Zakari, na gode. Da farko dai abin da zan fara cewa dai, Allahumma dammirna fil munafiqin Nijar. Yau dai a ƙasar mu ta Nijar mun tashi da kwana an yi juyin mulki, sojoji kuma sun ce ƙasar Faransa sojojinsu an yanka hulɗa wanda ke tsakanin Nijar da Faransa, su kwasu kansu ta su. Wannan shugaban nasu Macron ya hito yake shi bai yarda ba, bai ma yarda da sojojin ba. Kenan babu inda za su. Tun da shi waɗanda aka zaba su suka jaye su. Su kuma 'yan ECOWAS, 'yan CEDEAO masu goyon ban France, yaransu suka ce ba su yarda sojojin da ai tir sojojin su sauka ko a kai musu hari. Ba su san Faransa na ba, kuma ba su san Macron ba. Su ba su da kunya, ba su san kunya ba. Suna iya shiga gaba kuma su komo baya. Abin da ke so mu tuna musu, 1977 da Kountché sun yi accord da su, da sojojin Faransa zo su kama, su yi horo sojojin mu ta Nijar. Wai zaba Kountché? Ba juyin mulki yayi ba? Me yasa suka yarda suka sanya accord da Kountché? Ai Kountché ta kore su armée française Nijar. Me yasa suka tai? Zaben Kountché aka yi? To abin da France sauran mutane ba su sani ba, su dama suna nan munafikai ne waɗanda ba su son Afirka, ba su son Nijar. Nan abincin suna sun ga yanzu za su sayawa, sai sa su ce wannan kuwa na cewa ba su yarda da sojoji ba. Mu mu ce sai yarda da sojoji. Mu 'yan ƙasa nan muna muka ce muka yarda da su. Kuma za su zaman su, za su aiki da kamata. Sanin kowa ne lokacin da aka wancan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, ya tai Ingila, ya yi hira da BBC. Yana ce mai jarida, yanzu ƙasar Faransa aka kame zancen sojojin Faransa 'yan Nijar. Tun lokacin wasu 'yan Nijar na cewa a kore su a tafi su sosai. Aka tambaye shi, yake wallahi inda sun tafi, da su ma sun huta da zargin da 'yan ƙasa suke musu. Yake Faransa ma 'yan ƙasa su ma za su hutawa saboda akwai 'yan ƙasa su can, 'yan Faransa wanda ga cewa sojojin su a maida su.
Kenan shi ma ya yarda.
Shi ma ya yarda, amma bai da iko, bai da ƙarfin cewa su tafi. Tunda yana jin tsoron an ce an kore ƙasar Faransa za a yi mai juyin mulki.
Su a ganin su in Faransa ba tare da su ba su iya zama bisa mulki. Shi yasa ana ce musu a kore Faransa, suka ce a'a, ba za a kore ba. Tsohon shugaban kasa ma Isufu Muhammadu cewa yi duk wanda ya ce a kore sojojin Faransa dan ta'adda na, dan ta'adda ma ta yi shi. Kuma sanin kowa ne an ga Mali shekaran su 12 babu abin da suka ja, sai da aka kore su Mali ta fara samun kansu. Burkina aka kore su suka tahe su. Mu ma sojoji Allah ya kawo su suka ce su hita su. Mu 'yan Nijar muna da hanya, muna da ƙarfin da za mu yi sarkasan mu. A diba gani jihar Tilaberi, kamfani biyu gare su Faransa. Suna da Walam, suna da a wancan nan Ayaru.
wajen Ayaru.
Suna da drone, suna da char de combat, kuma blindé. Kuma a ce masu motuna su zuwa suna tadda garuruka. Wai kuma an kawo su dan tsaron mu. Ana koro. Yanzu Nijar muna da 'yan makaranta 950 yara wanda ba su zuwa karatu.
9,000 da wani.
950 waɗanda ba su zuwa karatu. Yanzu a ce wai da kasan Faransa da sojojinsu da armensu da su duka ba su iya maganin 'yan ta'adda, 'yan moto. Kuma abin da za ka ce da cewa waɗannan 'yan ta'adda ƙasar Faransa ke ba su kayan aiki da motuna, ka diba irin motuna da suke aiki da shi. Marka Saniya ne da Saneni. A ƙasar Nijar ba a sayar irin wannan motuna. Ina suke samu? Daga ina ake shigo shi? Ai ba da iyaka ba. To su suke kawo musu. Ka tai ka ga kauyukan suke shiga suna sayan abinci wajen kasuwanni, ba su da kuɗin wannan sohi, karaken gare su. Ina suke samu?
Sabbin kuɗi ne.
Sabbin kuɗi suke ayi shi. Ina suke samun su? Daga ƙasar Faransa can ake buga sefa, a bugo musu, a kawo musu, su ci gaba da aikin su. A dawo bisa tahiyar su. Yau mun ga sun fara tahiya. Jiya sauran sun shiga jirgi sun tahiyar su. Yau kuma akwai masu zuwa da kasa, masu zuwa Tchad. Sun fara tahiyar su, mun ga bidiyo bisa réseaux sociaux, sun tashi daga Tilaberi za su wuce. Allah ya kai su lafiya, kar Allah ya kawo su. A Nijar yanzu, 'yan Nijar mun waye. Waɗanda ba sani komai ba sun san komai. Nijar 'yan siyasan mu, kamar yadda Alhaji Ide gai, 'yan siyasan mu duk masu haɗa aji waɗanda ake tsammani gobe in an ta yi zabe za su iya dawo bisa mulki, duka suna goyon bayan France. Duka suna son France.
Ba su iya hitowa su yi magana.
Ba su iya wasu gani suka in babu Macron ba su iya zama masu mulki a Nijar. Su wai ba su na 'yan ƙasa ga zaɓen su, a'a, daga Faransa ake zaɓen su. Babu ɗan siyasa wanda ga iya samun ƙwarin gwiwa wanda ga ce gani in an ta yi zaɓe ina iya can zaɓe ya fito ya ce su suna goyon baya ko sojojin Faransa, ba su iya cewa. Tunda suna kwaɗe suna gani in babu Faransa babu su. Ba su yarda da Allah ba, ba su san akwai Allah ba. Kuma ba su san kuma ƙasar Ghana. Duk 'yan siyasan Afirka, ɗan adawa ko ɗan in ya ga maci ya maci, ina ka zuwa? Ba Faransa ba. Can suke gudu suna zuwa. Kenan su ba su jayayya da su. Talakawa mun da ake kashewa, muka ce ba mu son su. Sojoji sun zo sun ce su tai, 'yan kasa suka ce ku tai, ku ce ba ku zuwa. Muna nan escadrille da su. Muna nan escadrille da su. Babu inda za mu sai sun tai sun bar ƙasar Nijar. Tunda cikin sojojin nan babu wanda uwarta a sunan Balkisu ko Fati. Kenan ba mu da gado da su, su tai su bar mana ƙasar mu. A Nijar yau, 'yan siyasan mu su ji tsoron Allah, su canza, su yarda da cewa Allah ga ba da mulki kuma shi ga amsa, ba Faransa ga baka mulki ba. Kuma insha Allah mun raba gari da Faransa har abada. Kuma duk da siyasa da ke gani in babu Faransa babu shi, to babu shi. Sojoji, 'yan kasa ke za su kama musu ci gaba da ayyukansu yadda ya kamata. A diba France, ba su da komai, ba su da arziki komai. Kuma a ce wai duniya in ana lissafi masu uranium a ca France, wai su har réservation gare su. Wai ina suke da uranium? Ba namu suke kwasowa ba. Su te su saida can. To bayan mun raba da su da wajen sojoji, wajen tattalin arzikin ma na Faransa ma ai ƙoƙarin raba da su. Wa'annan UEMOA, 'yan ta'adda masu son mu su ce wai kwantin Nijar an liki, ba a ba mu kuɗin mu da kuɗin mu, wai dan an yi mulki Nijar. Nijar ka ɗaka fara zuwa mulki. Irin sanction da ake ma Nijar ba a taɓa mu ɗan ƙasa ba a duniya, balle Afirka. Yanzu a ce wai Najeriya da su Benin da su Macky Sall da Alassane Ouattara, shi Alassane Ouattara ɗan demokradiyya ne, mandan shi uku, kuma yana neman na huɗu. Shi Macky Sall ba shi yake kashe 'yan ƙasar shi hannun shi ba? Kwana biyu ya kashe wajen mutum 40 da wani abu. Ɗan demokarasiya na, ya taɓa gani Macron ya kasa ɗan kashin shi saboda demokarasiya? Bai taɓa gani ba. Amma mutane ne waɗanda su a ganin su in babu Faransa babu su. Yanzu mu abun da ke ma min ci tuwo min a ƙwarya ma abun da ya bata min da rai. A ce 'yan kasuwan mu su suke kama CEDEAO. Shi talakan Nijar, in ba dan da shinkafa nan ta ƙara kuɗi da mai da sikir, Da ba su san ko an aza ma Nijar takunkumi ba. Amma 'yan kasuwanmu su ma ne 'yan CEDEAO ma da gaskiya suna. A ce yau shinkafa 25 kilo, kilo 25 ya kai Nijar inda ake sayar ta jikka 17, jikka 15, wai da sunan wai an yi juyin mulki. To le 26 aka yi juyin mulki. Le 26, daren le 26 ni na sayi oriba 11 000. Ya za a ce min le 27, le 28 ta koma 14 000? Saboda me? Daga ina aka kawo ta? Daga jirgin ba aka kawo ta Nijar? Ai waɗanda suke stock ba su da imani. Abun da ke son karawa, insha Allah. Me yasa attahi bai kara kuɗi ba? Wanda ake saida 25, me yasa bai maida ta 40 ba? Da an san ana iya bar musu kayan su. Kuma da attahicin da shinkafan duka da port kin Cotonou ake kawo su. Da shinkafa ta yi tsada an ci an lice hanya, me yasa attahi shi bai yi tsada ba? Me yasa mai da sucre da shinkafa za su tsada? Da an san wa'annan na za mu ci dole. To da yardar Allah ko jikka 80 suka yi sai mun ci shinkafa.
Na gode, na gode Malam Atiku. Malam Salisu, akwai waton manyan jami'an gwamnatin ƙasar Faransa, musamman ma ministan su da ke kula da harkokin ƙasashen waje.
Catherine Colonna.
A wani bayani da ta yi na baya-bayan nan, ta ce za su bar Nijar, amma kuma za su yi duk iya da za su yi na ganin cewa wannan riƙon ƙwarya bai nasara ba. Kenan abun bai zo da mamaki ba ta faɗi haka?
Babu mamaki, ni daga wajen duk abin da 'yan Faransa za su cewa game da mu Nijar yau ga yadda muka hijire masu, ba mamaki. Don saboda ɗazu Alhaji Idi yana ɗan ba da ɗan tarihi kaɗan, yana kwatanta lokacin da aka sa rattaba hannu ga accord na abin nan wanda ake zuwa a kawo maka ne kawai ka sa hannu. Ya aka mutane suka sa hannu lokacin nan? Just an yi an ce mu ba ku incin kanku. Mu ba ku incin kanku. Mutane suna ƙozon sun sami iko.
Wato ana rawar jiki.
Ana rawar jiki kawai an sami iko, bari mu sami iko mu abin ga, ba a tsaya wani bincike, amma ba su ma da dama a ba su binciken. Don saboda me? Don saboda dama ai tsari ne ita Faranshin ta yi, ta san yaudara ce ta yi. Kuma mutane lokacin nan, kowa ya zo, mun zo mun koya muku ɗan lakwal ɗinku duka, sa'an nan babu ma masu ilimi da yawa duka haka suka zo su kama haka nan muka abun nan. To kaga déjà wannan shinhiɗa ce, shinhiɗa ce aka yi tun da farin fara kamar yadda ka ce ɗazu. To, in aka zo aka lissafa aka gani, wannan shinhiɗa da aka yi, an yi ta ne don saboda wai ko gobe ko take kawowa, ku da muka san yaƙin wannan wurin, kar ku kuskure kuma ce bari mu sa mutane har su fahimci wani abu, don su ma kan kansu ba su fahimta ba. Kenan babu abin ga, babu wata ƙarhin da za su yi shi su ce bari mu yi, mu juya abubuwa. Wa'anda suka ɗan fara, suka ɗan kwatanta, bari mu ɗan sake tahiya, mu sake salon tahiya. Kaga yadda aka yi musu, aka juye su tun da farin fara, aka yi musu juyin mulki. In ka ɗauka ba ƙasar Nijar kaɗai ba, in ka ɗauka kamar yanzu in ka ɗauki Togo, haka nan aka yi musu, an ka ɗauki Mali, haka aka yi musu, aka juye don saboda mutane sun so su sake tahiya, don saboda su lokacin nan déjà wato zahin son ƙasa ya fara shiga su, suna son a sake abun, a sake tahiya. Kenan su kuma sun riga sun yi imani da Allah. Lokacin da Wada ya yi magana, akwai ya yi magana ya ce ƙasashe guda biyar na Sahel ƙasa, ba abin ma haka na zurfi. Abin da aka kwatanta lokacin nan, ba wannan kaɗai ma na zo na isayan abin nan, duka wannan shirme ne nake abin suna hada shi. Amma abin da ke ƙarƙashi an kwatanta OCRS, in kuna tunani, an kwatanta wato arzikin da ke gare ta sai ya isi duniya gaba ɗaya. Kuma ko Houphouët-Boigny da kanshi ya kwatanta, ya ce wa'anda suka ɗauki Sahel ƙin nan, wato har ma Sahara gaba ɗaya, su ke da duniya. To ko su kuma ga su wa'anda suka mallake mu, su ne suke da idanun su gani, su ne ke da ilimi da komi da komi lokacin nan na shiga komi da komi. Kenan kaga dole ne su kama shi, sun cicciɓar da shi, sun karab da shi, sun ce to daɗa kenan, tunda mu mun san da can haƙo ne ke garin, ba mu da komi, kuma muna da jama'a, muna son su rayu, kuma nan ne ke da abun rayuwar tasu. Kenan habba dole mu kame wannan wurin. Kenan ba wai ma a gwatanta wani makamai ba ne, a'a, ba shi kaɗai ba, arzikin da ke da kwai shi ne ake so. Kuma duk kowa ya yarda. Wada ka ƙara kwatanta lokacin da kake cewa akwai Amerikawa, akwai kowa da kowa. Duka duniya wadda ke da ƙarfi wanda aka sani su ne suka mallaki ƙasashe, duka za su zaburwa su taho in sun samu hanya. Kun gane? Don kenan tun wannan lokacin ma haka nan kin ne, wannan yasa mutane ta Faranshi da yake Allah ya sa ita ce ta zo ke gaba, ita ta mallake mu, kenan ko gobe ita ta ɗauke mu ha yaranta, a sa mu ƙarƙashi hamata a riƙe yadda ake so. Duk wani dibi suke kamar tun da kaga turanci nasu ne muke aiki da shi, wani fusa'o'i, wani kimiyya da muka koya daga harshen su muka koya, komi muke iya yi, ba mu iya tashi tsaye mu gaya masa magana. Kuma komi za mu cewa a ƙarƙashi ƙasa muke. Ai an ga misali, Gashi Ƙungiyar Ɗinkin Duniya da aka tai ko ba suka hana, suka yi takamame, suka hana mutanenmu su shiga har su samu su yi magana. Suka yi wannan. Duk menene gwadi? Gwadin su, wato mu mun yi kaɗan. Mu mun yi kaɗan mu ce masu, mu hijire masu, mu ce masu a'a, su ne ya kamata su ba da misali, su ne ya kamata su yi zane mu bi shi, su ne ya kamata haka suke. Dan wai ka yi lissafi ko magana za mu kuma sai ai zamanto, ko lokacin da ma aka samu aka ɗan harhaɗo kin, aka samu mutane suka ma ilimi, su ne muka da wani philosophe da wani mene, duka mutane, ka gane, duka waɗannan mutane sun an riga an koyi wannan abubuwan. Da aka zo wajen mulki, mutane sai su yarda a dabaibaye su. Babu wanda ke iya ƙarhin ya ce a'a, ni ba na amince ba yanda Faransa take so, tunda mu kan kanmu muna da mutane, muna da jama'a, muna da ƙasa, ƙasa kuma tamu ce, muna da arziki. Kenan abin da ya kamata mu mai da hankali, mu nemo mu kwato ma ƙasashen mu, mu kwato ma jama'a mu, mu rayuwa mu. Mai ba yiwuwa mutane su yi wannan abin, sai suka zo suna koma bayan Faransa kin, yanda ta ce musu haka nan za su yi, dan saboda suna son iko, dan saboda ba su son su mutu, dan awon da suka riga suka kwatanta suna iyawa. Kamar yanzu in ka ɗauka nan Nijar kin, akwai wanda suka ɗan kwatanta, da suka kwatanta kuma yanda aka yi musu. Kenan shine suka tsoron wannan, suka kasa, babu wanda ke iya jajircewa ya ce a'a, ni ban yarda ba. Wa'anga na ƙarshe, wa'anga na shekara 12, yau akwai wanda suka yi su zama 'yan jin daɗin Faranshi. Su ne suka kai mu ga wanga goron da ba wahi. Suka kai mu ga wannan dan saboda kin haka nan kin. To shine wannan abun duka suke gani. Duka sai su ɗauke mu kamar mu sakarkari ne. Mu ba mu san bayan da abin yake. Kenan duka abin da suka dama suna iya ce mu, su ce mu. Kenan dole ne wannan abin, tunda sun san da yau in suka yarda Faransa, Nijar ta kubce musu, Mali ta kubce, Burkina ta kubce, Chad tana tahi. Duka wa'annan suka kubce musu, to halaka ta same su. Kenan tabarmar kunya a naɗe ta hauka. Kenan haka nan ne ake son a yi, duka su gaya mun baƙan magana, su gaya mun duk abin da suke so, babu wata hujja. Tunda inda hujja ta ɗauka za a ta hulɗa ƙasa da ƙasa, bai kamata ba su yi mu haka nan. In an sun ɗauke mu, mu ƙasashe ne kamar su. Bai kamata ba su yi mu haka nan. Amma halin dibi suke, a mu ƙanana ne. Kenan abin da suke ni, duk tsarin da suke iyawa su gurɓata, sai sun yi shi. Don saboda me? Don saboda su dawo. Kuma ba fasa ba za su yi, sai sun tai, sai dai mu mun jajirce, sai kai abin fa sai ya kai nesa, sai mun kai da in ba mu hankali ba, sai mun ba da rayuka. Wannan aje ne kan ma abin ga, in dai ana son abin ga a samu a hana su magana, a daɗe masu baki. Irin wanga abin da muke, wanga jajirce da aka ce an kiya, an kiya, kuma ko gobe mun ci, mun sha mai, mun kiya. Billahi lazim ba haka nan ba, wahala za su ba mu. Ko gobe.
Kenan ba kokowa ba abu ne da zai kare yau ko gobe.
Ba zai kare ba a yanzu. Wannan a dibe shi nan shekaru za a sani san duk kullum. In kun lissafi lokacin da aka fara ma cece ku ce muna son, suka fara cewa ai muna gwadin kamar ba mu son Faranshi, kaza, kaza, kaza. Baka ji ba wani tsari da ya ɗauka shi Macron, stratégie de reconquête. Dukkan ma'ilimta wa'anda suka samanto mutane na ƙasashe wa'anda suka yi reno, sai suka zaɓo su, suka dakala budget ƙato, suka ce kusan din za a yi tsarin za a yi, a yi reconquérir. Mu koma mu kama wurin mu na sa'an nan. Mene ne kama wurin mu na sa'an nan? Kuna tunanin nan wata rana ba da wani misali wanda muka ce, kamar na ɗauki misali na Niger, na ce yanzu kamar dukkan arzikin ƙasar Niger da aka tona tun da aka samu incin kai har abin da ya kawo yau, 1918, kana tunani Zakari. Na tambayi mutum na ce mashi yanzu nawa ne muka ci amfanin shi, saboda Allah muka ci fa'idan shi? Aka ce a kasa bisa 100. Ya ce in mun ci da yawa mu ci 5 bisa 100. To haka suke so. Ko gobe haka suke.
Samun 'yancin kai har zuwa
Ha abin da 18. Abin da muka ci amfanin shi tsakanin wani abin da aka tono cikin ƙasa da wani duka ma'adanan, duka wanda aka zama aka yi aiki da su, in mun ci arzikin su mu ci 5 bisa 100. Kenan 95 Faransa ce da abokanta can, ita ce suke ta kozo, suke ta doro, muna da uranium, muna da mineral, su kuma ko rijiya guda ba su da. Don kenan bisa wannan ne kenan duk wannan sun riga sun yi imani su wajen su da wannan. Sun yi imani da wato ƙasashen nan mu muka rene su, mu muka buɗa musu kai, mu muka buɗa musu ido, mu muka yi musu komi da komi. Sun yi kaɗan da mu ce musu haka su ce a daina za a yi, sai mun dawo kowace hanya za mu bi. In ma tare da mutanen su za mu aiki da su kamar yadda suka saba yi, sai mun ci gaba da haka. Kuma ya gai wanga, me ake ce mashi, wada. Kai ma ka gai ɗazu. Sun kwatanta da dan tuleka mutanen nan akwai su dubun dubbai wa'anda su ga su ne 'yan amsa waƙa shata ne, 'yan je ka na yi ka ne. Don ka duk suna nan, su da su ne ma za mu shan wahala. Tunda su ne kana ta ma ina tare da Alhaji Idi, ina diban Alhaji Idi, a ka Alhaji Idi ai tare muke. Sai ka zo da an bincika sai ka ce, a Alhaji Idi da ya kwashe budget na abu kaza.
Na gode, na gode, bari mu sake dawowa. Alhaji, ƙasar Burkina Faso da Mali sun raba da gari da ƙasar Faransa kafin al'amari ya zo ga ƙasar Niger.
Cikin wannan turka-turkar da aka shiga tsakanin Nijar da Faransa ya kai ga su waɗannan ƙasashen biyu, Burkina Faso da Mali, suka ce suna tare da wato ƙasar Nijar komi rintsi komi duhu. Har ma suka kafa wata ƙungiya ta waɗannan ƙasashen uku, wato AES. Wanda ana ganin tamkar yana ɗaya daga cikin abun da ya fara tadawa sauran ƙasashen yamma hankali, ciki kuwa har da Faransa, wannan wato haɗin gwiwar da suka yi. Ba mamaki ita Faransa ta yi duk yadda za ta yi na ganin cewa ta tarwatsa wannan ƙawancen.
Eh, ai sun faɗi ko? Wani tsohon ɗan leƙen asirinsu ya ce za su riƙa opération clandestine. En réalité dama suna yin su. A Turanci ake cewa wanda ya hura wuta bai kashe ta. Mu matsalolin da ake mu zance OTAN ta yi su. Kuma sojinan na OTAN ne suka ce za su zo su kashe wutar. Ka gani, hankali bai ɗauka, wanda ya sa wuta bai kashe wuta. Duk sojinan da wanga Nafi'u ya faɗi, ai sojinan OTAN ne. Duka sojinan OTAN suna nan fa. Kenan ba da za a yi ka sa wuta kuma ka kashe wuta.
Wanda suka yi Aka yi harin
Kenan abin da ya kasu daban. Wanda suka fatattaka ƙasar Libi, suka watsa bindigogi, mutane suka ɗauka. Faranshi ruwan bindiga ta yi a iyakar Tunisia da Libya. Mahi yawa su ne aka ɗauka aka tai Mali da su. Kenan dama shugabannin namu ne wani abu. Ka san lokacin da aka samu indépendance, accord ɗin duka shugaban sun sa hannu ne, ba san ba meye a ciki. Amma dodon bango ne suke musu, siyasa dodon bango ce suke musu. Ai ka gani, Sékou Touré bai sa hannu ba. Tunda shi non ɗin shi ya faɗi, aka ba shi har ampoule suka kashe kafin su tai, suka tai su dai. Amma duk kingin haka aka musu, me yasa? Olympio, saura kwana 3 ya yi kuɗi na Togo suka kashe shi. Kuma légionnaire, Eyadéma babban légionnaire ne. Modibo matsalar shi, ai kuna tuna a wani lokaci, ai Mali bata cikin CFA. Shi yasa aka ma Modibo coup d'État. Kuma wanda ya ma Modibo coup d'État, Moussa Traoré ne. Moussa Traoré légionnaire ne. Yau babu su a cikin ƙasashen mu légionnaire?
Suna nan.
Yau abin da nake so mu gane, kokowa fa mun shiga ƙafa, mun sa ƙafa wando ɗaya fa. Cikin 'yan farar hula akwai wanda ba su rantsuwa sai da Faranshi.
Gaskiya.
A cikin 'yan jarida akwai wanda ba su rantsuwa sai da Faranshi. Suna iya mutuwa da intérêt Faranshi, amma ba su iya mutuwa da intérêt A cikin 'yan siyasa akwai, a cikin sojina akwai.
Nijar, ƙwarai.
Kowane ɓangare.
Dukka ɓangare na Nijar, ai dubara da suka ma mutane, ba ƙarfi ba gare su, dubara ce suka mana. Suka zo suka tsara abu sai suke mu siyasa dodon bango. Duka shugaban ƙasashen nan namu, ba 'yan ƙasa ba ne suke zaɓen ka. Ana cewa dimanche kaza an yi zaɓe a Nijar. Suna faɗi ma 'yan ƙasarsu da 'yan ƙasar su can zaɓe adalci ake. Amma duka shugaban bai yayi sai Faranshi ta shafa mai kai.
Ƙwarai.
Dukansu da ka gansu nan, burin kujiya ce fa. Ba dan mu suke iko ba. A'a, sai in je Faranshi ta shafa musu kai. Kuma mahi yawa alliance ɗin daga Faranshi ne ake Eh.
Ake kullo shi daga
Kenan yanzu mu shirya, yanzu ne kokowa, inci inci hatsari gare shi. Kuma mun amince, kuma sai mun je duka koko da za mu yi da su. Yanzu me suka yi? Sun yi kwanto ne, tunda banzar su 'yan siyasa wanda ake cewa démocratiquement élu, da sun komo za su koma tare da su.
Gaskiya.
Wannan kakka mamaki, da sun komo za su koma tare da shi. Kenan wannan alliance ɗin duka wani ɗan OTAN ta ɓata mishi rai. To su suna nan sun zo sun kaka ne, kamar yanzu misalin, zakari kai gidanka ne, ka zo ka yi gida, amma baka san ba abin da yake ƙarƙashin gidan naka. Ni na san abin da yake ƙarƙashin gidanka, kai baka sani ba. Ni na san a nan gurin akwai zinariya, ni na san nan gurin akwai man fetur, ni na san nan gurin akwai diamant, amma kai baka sani ba. Haka nan ne da mu da Faranshi. Carte minéralogique ɗin ta ƙasashen mu, su suka santa, mu ba mu santa. Trois frontières ɗin, dan me suke ba su san su rabu da trois frontières? Dan me? Ai sojin nasu da aka kore su daga Mali, daga Burkina, ba nan suka zo ba jikin frontière ɗin ta Mali? Sun san abin da ke da kwai, su suka san arzikin ke da kwai.
Kenan su sun zo sun kaka ne, kuma yanzu mu mun ce ku gusa. Ita wannan Europe ɗin tana crise fa tun 2008.
Kuma za Za a ƙara ƙamari ma.
Har ilau tana ciki. Yanzu suna neman ina za a yi.
Ina mahuta?
Kuma mahuta a Sahel ce. Kenan dole ne wannan ba yo tsaka gani Malam Zakari, ai wannan dole ne. Inda a ce ka san akwai ƙasashe biyu a fanninmu na Afrique de l'Ouest, ECOWAS, wanda kawai ba a iya huta daga CFA sai dai a watse CEDEAO. Kaga Senegal da Cote d'Ivoire ba su rabuwa da Faranshi. Kada ku ɓata lokacin ku. Kada ku ɓata, me ake cewa, dévaluation da aka yi ta 94. Ai Cote d'Ivoire da Senegal suka ɗarme ma Faranshin gindi. Cikin conseil d'administration ɗin, Baharanshen da yake nan, in bai yarda ba, ba a yi, kuma in ya yarda yi ake, ko ba ku so. Baka ji ba Idriss Déby yana kuka da shi na can zone ɗin Central. Idi, duka mu ga mun zo mun yi bukuru da manyan kaya, mu ne shugabanni, ɗan bature sai in ya yarda ake yi. Haka nan ne abu. Haka nan ne ake. Kuma ya za ku yi mamaki suna da karakan. Yo, kuɗin naku a ina ake yin shi? Eh to, can ake ba su ma. Yo, ka diba, ai sai ka ji mutane suna cewa 'yan Hamas wa yake ba su kuɗi. Amma an ƙi cewa terrorist ɗin wa yake ba su kuɗi. Akwai wani alƙalamai da suka kwatanta suka ce Faranshi ta hi kowa ba su 'yan ta'adda wannan kuɗi a bisa biyan canjin mutane, ransom. Kenan ya za a yi a ce yanzu duka muna nan, mutane kawai su huto kamar daga sama suka faɗo? Ya za a yi? Kuma da motuna gel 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 sabbi fa. Nan Niger industrie ke da kwai ta moto, ta montan moto? Ko vélo muna monter a nan? Ina ne ke da industrie ta montan moto? Kuma ga su mutane a désert. Ga su nan kawai da motuna sabbi cikin takarda. Kuma motuna suna da gurin ɗaukan bindiga. Tun daga usine ɗin aka yi shi kenan.
Inda za a saka mishi.
Eh, tun daga usine aka yi motan, aka yi ta dan a ɗora mata bindiga. Ba wai kwaskwarima ba ne aka yi, an yi ta ne. In ma a ce ba a yi ta ba, a nan usine ke da kwai, ina usine take wadda za a je a yi wannan kwaskwarima da soudure da duka wanda ya kamata a yi wannan, kuma ba a gansu ba. Kenan dole ne mutane ciki ya ɗauki ruwa, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan namu uku sun gane ba gurin zuwa sai gona. Wani bai zauwa a cika ka da surutu. Sun san yanzu 'yan ƙasashenmu uku abin da muka faɗi musu sun gane, wanda ya sa wuta bai kashe wuta. 'Yan OTAN, duka OTAN in suka zo nan, wannan to mene ne ya sa suka zo nan? Ba sun yi amfani ba da rashin tsaro? To kenan in babu rashin tsaro ai tahiya za su yi ko? Yo, su ko ba su da niyyar su tahi. Kenan su suke shibka rashin tsaro don su zamna. Kenan tun da wannan ƙasashen suka gane, za ku yi mamaki, ai dama tsarin na Mali, Mali in ta tsara sojinanta, ta nemi kaya, dama a stratégie ta da Kidal take fara. Yanzu haka nan muke. Tun da Kidal, duka mugun abu Kidal ne. In kuna tune, ai tsohon shugaba Isuhu ya yi furci, kuma ma daga baya dai bai bi ba. Ya ce wannan Kidal ɗin ita ce matsala a ƙasashenmu.
Dole a iya.
Magana da yake ai ba da Nijar yake ba, ba da Mali ba yake, da Faranshi ne yake.
Sai aka dangware shi.
Ba Faranshi suka ɗarme musu gindin ba?
Aka dangware shi.
Wani bature shi minista ɗin shi ya ce abokansu ne.
'Yan Kidal ɗin.
Eh, 'yan Kidal ɗin abokansu ne. Kuma kare su zai, kuma minista ɗin affaires étrangères ne. Jean waye Drian, Le Drian.
Jean Le Drian.
Yana affaires étrangères lokacin da ya faɗi haka.
Ya ce 'yan uwansu ne.
Kenan wa'annan Mali tun da suka gane can aka tafi. Daga can ne duk in aka gyara Kidal duka iskanci zai tsaya fa. Yanzu kafin su tahin za su ba su bindigogi, za su ba su motuna, za su ba su kuɗi. Za mu ɗan girgizu, amma zuwa lokaci za mu mallaki wannan ƙasashen namu.
Dole ne kenan sai an kama jiki.
Dole ne sai an kama jiki, za mu girgizuwa.
Sai an ba da rayuka.
Tunda za su ba su kuɗi, su ba su bindigogi, su ba su motuna.
Ƙwarai, sai an ba da rayuka.
Ka ji attaque ɗin da aka yi a kan shi Kaddafi. Ai makamai da motuna kuma a nihinsu su zo su yi détruire ɗin komi da komi.
Aikin da ake wurin.
Eh, don ka a yi aikin ma a ba masu aikin tsoro kar su zo su yi aikin.
Na gode.
Allah bai ba su ba ko?
Mun sake
Kenan sai sun girgiza mu kuma mu shirya. Yanzu ne ya kamata mu ɗarma ɗamarar.
Yanzu kokowa take kenan. Wada, ana zancen za a raba gari da ƙasar Faransa, amma kuma har yanzu waɗannan ƙasashen guda uku suna amfani da takardar kuɗi na sefa, wanda kuma sanin kowa ne ita wannan Faransa ce take buga waɗannan kuɗaɗen. Shin ana iya cewa ba a rabu da bukar ba ne za a haihu abu kuma?
Eh to, gaskiya, wannan ƙasashen uku, Burkina, Niger da Mali, kamar 'yan gabana dama sun haɗi, ita Mali ai ta taɓa zama da kuɗin kanta. Lokacin da ta zamna da Union Soviétique, ta taɓa zama da kuɗin kanta. En 84 ne ma ta dawo cikin harkar rukunin CFA da sauransu.
Cikin CFA.
Kenan yanda ya kamata cewa in kuka diba kuka gani, shi kuɗin sefa da ake buga su, in za ka Horanshi, ba a kashe sefa a Horanshi.
To ka je da su dai kawai takarda ce.
Sai ka mai da euro. In ka je ka ba da, ni na taɓa zuwa da gangan a wani restaurant na ci tuwo na huddo kuɗin.
Sefa.
Suka nuna ma ba su san
Ko kallo ka
ba san ta ba.
Ba su ma san ta ba. Sai da dole na huddo euro na biya abincin da na ci. Kenan tunda mu suke bugawa.
Alhali kuma can ne ake.
Eh mana. To, bugawar da suke yi, ga bugawa da suke bisa ka'ida, sai a sa cikin banki BCEAO wanda zai zo ya ba duka ƙasashenmu. To kuma sai a hudda wani keɓi wanda za a yi amfani da su. Su ne ake rarraba 'yan ta'adda. Su ne ake rarraba 'yan ta'adda. Kenan a yau in muna son cewa mu ƙare da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasashen namu, ya kamata a ce kuɗin Horanshi ma mu bar amfani da shi.
Ta yadda ma ba su
Wannan franc CFA. Ya kamata a ce su ma mu bar amfani, mu bar kashe su. Mu yi kuɗaɗenmu daban, ko kuɗin Nijar haka, ko kuma kuɗin wannan État ɗin uku su gamu su huddo kuɗin su guda wanda za mu riƙa amfani da su. Tunda in ka diba ka gani, wannan buga da ake ana ba su, shine suke amfani da su su kashe, har ma su zo ƙauyuka su samu wasu yara su musu wankin kai da wane ne, wankin ƙwalluluwa, su shiga tare da su a ba su motuna kuma su dawo suna kashe 'yan uwansu.
Ta'addanci.
Suna kashe 'yan uwansu kuma suna yin ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar. Shine yanzu wannan tahiya tasu, kamar yadda 'yan gabana suka faɗi, lallai tahiya ce an kama hanyar tahiya, amma sai an yi taka tsantsa. Don sabida menene? Abubuwan da za su bari yawa gare shi. Tunda nunawa za su yi da suna nan sun mana amfani, yanzu tunda ba sa nan, duka matsalolin da za a sa na tsaro suna iya su ba su bindigogi da kayan aiki duka su lalata, su sa mine su yi menene don su lalata. Shi yasa tun a magana ta ta fari na ce ya kamata minista na cikin gida da sakin ragama na mulki ya kirayi duka sarakuna, ya ja hankalinsu. Don sabida kar su yi tsammanin cewa su a'a, na mulki ne na tare, an zaɓe su ne lokacin mulkin wane, ko kuma ana ba su wasu motuna, motoci da aka riƙa ba su. A'a, su diba ƙasa ce za su aiki.
Magana ce ake ta ƙasa.
Yawwa, ko kuma cewa wani yan ɗan siyasa kaza ya kama mini, an zaɓe ni, yanzu shi aka sauke, suna nan wasu suna aiki da kyau, wasu ba sa aiki da kyau. Ya kamata su kiraye su, su yi taro da su.
A ja kunnen kowa.
A ja kunnen kowa, a nuna a ce harkar ƙasa ce, harkar tsaro ce. Kamar cewa ma duk tarzomar da ta tashi ma a da'irarka, kai za a fara saurari, a ba su wannan tsoron. Eh, ya aka yi? Tunda ai ba a wakiltar da kai ba don ka je kai kwana. Ya kamata a ce duk wani ɗan duniya wanda yake yawo cikin ƙasarka, cikin gundumarka, cikin da'irarka, a ce ya kamata ka sani. Kenan wannan taro ya kamata a yi da su. Kuma su masu magajan gari da aka bari, kamar les maires, su ma ya kamata a ƙara jan hankalinsu. Menene a ƙara jan hankalinsu? Lallai a lokacin siyasa aka zaɓe su. To yanzu an ba ku amana, an bar ku. Tunda duk in aka yi juyin mulki sauya ku ake. Wanga gami sun bar ku. Ya kamata su yi aiki tuƙuru, kar su yi aiki bisa fannin siyasa.
Wato su hidda hankalin siyasa
cikin kawunansu. Su hudda hankalin siyasa daga kawunansu, su yi aiki tuƙuru. Don saboda in ba wannan aikin ba suka yi, kullum ce za a yi an ga moto 200 Tunda ka diba Takanamat, motunan da aka ce sun zo sun kai moto 250, ta ina suka hutu? Kenan mutane suna da iko, suna da mulki, an bar su, amma ba sa ba da labarin komi. Eh mana, tunda a yau in aka ce maka kai magashin gari ne, maire ne kai, ya kamata a ce duka garuruwan da suke na commune ɗinka, wanda suke na da'irar ka, ya kamata a ce ko numéron mutum guda guda ne kana da a cikin wannan garuruwan, tunda tare kake da conseiller conseiller wanda aka zaɓo daga wannan garuruwan. Kuma a nan kenan kuna iya ku aza wadda ake cewa stratégie locale, wanda daga wannan garin in an ji wani abu a ba wannan labari, a ba wannan labari, shikenan har labari ya zo sama. Da wuri sai a yi maganin abu. Amma bai kasance ba a yau a ce 'yan motuna suna zauwa da dama su tare jami'an tsaronmu su kashe mana rayuka da yawa. Bai kamata ba. Don menene in so ne ake yi kamar waɗanda suke bari ana irin wannan abin da yasa nake kira a yi wannan taron a ja hankalinsu da sauransu. Suna iya su nuna kun gani akan ma a mulkin sojin ne kuma an ci gaba ana kashe soja. Kenan wannan mu ba ma yarda da wannan abun ba. Ita Horanshi ta fara kwashe kayanta ta gangama gaba ɗaya ta tahi. Wannan tahiyar da za ta yi, abin da ya sa ni ce kamar repositionnement na caserne waɗanda suka sani, ya kamata duka a canza waɗannan guraren da suka sani. Kuma wanda suke da commandement a lokacin da suka zo suka yi yayi tare da waɗannan 'yan Horanshi, su ma ya kamata a canza su. Abin da ya sa sun ga dama suna can su riƙa kiransu suna tuƙa su. Daga nesa ana tuƙa su. Eh mana, daga nesa ana tuƙa su. Tunda Bayahude mutum babu babban fitinanne munafuki almubazzari kamar shi. Tunda menene a yau su ne suke su ida durƙusa wannan ƙasashen namu, su nuna mu ba komi ba ne, dole sai mun koma mun kiraye su.
An yi musu wulaƙanci.
Tunda suna ganin wulaƙanci ne, kamar Horanshi ba ta taɓa ba sawa a kai za a wayi gari Niger ta ce ku tahi ku. Ba su taɓa ba sa a kai. Tunda ai a lokacin nan in kun diba akwai shugabannin ƙasa da suka yi tambayi waɗannan abubuwan aka musu juyin mulki. Suka tambaye tahiyarsu aka musu juyin mulki. Amma wannan juyin mulkin mutane ya kamata a ce su zamna tsab su yi nazari su gani yaya ne aka yi wannan juyin mulkin ya zo. Kamar wannan Allah ne ya yi niyya ya juya wannan yanayin, ya juya wannan zamanin. Ranar 26 ya juya wannan zamanin, kuma ya kasance da ya juya wannan zamanin ya ce ya juya duka hankalin 'yan Nijar cewa ƙasar Horanshi musamman jami'an tsaronsu su huta su bar mana ƙasar.
Abin ya koma na 'yan ƙasa.
Eh mana, abin ya koma duka 'yan ƙasa suka tashi a yau. Har 'yan siyasa wanda suke tsammanin za su dawo a zaɓe su, in ba munahuci ba a cikinsu, sun san zaman ƙasar Horanshi ba alheri ba ne ga ƙasar Nijar.
Amma kuma su iya hitowa su yi
Ba sa iya bahutuwa don saboda da yawa akasarinsu mai yawa ba su yi imani ba da cewa yau Allah yake ba da mulki ga wanda ya so, kuma yau yake ƙwace shi ga wanda ya so.
Kenan kamar yadda Atiku ya ce ne, kawai sun dogara da Faransa.
Ba su yi imani da wannan abun ba. Imanin da suka yi, a'a, can za su tayi daga sun ce za a kaɗa gangar siyasa su ruga can su ce musu ga program ɗina, su ba su kuɗi. A can suke samun kuɗin. Ai babu wanda aka aihuwa ko uban shi ya bara mai miliyar miliyan. Babu.
Gaskiya na
Duka haka nan ne, sai sun kai sun sai da program, kuma aka ce sai da program rabi sai da arzikin ƙasa ne ake.
Ko kuma in kuka kama mini, ni kuma na hau ga abin da zan To Allah ya taimaka.
muku. Ga abin da zan muku. Amin.
Atiku, an ga matasa ne ke gaba-gaba cikin wannan tafiyar kusan wata 2 kuma ba su gajiyewa. Kana ganin akwai wa za su ci gaba da jurewa har dai sai an cimma buri su 'yan matasan?
Insha Allah, Malam Zakari, tilas na mu, tilas na gare mu matasa mu tashi mu kama ma. Tunda ƙasar ga wata rana muna manyan su. Kenan wajibi na, in dai muna son ƙasar Nijar kuma muna son kanmu, tilas na mu tashi wannan kokowa ko shekara 10 za a yi, ba za mu gaji ba. Saboda ita kasa ba za ta ci gaba in ba matasa ba. Ba za mu iya cewa ubanninmu wanda suke da shekara 70, 60 su su hito su yi kokowa, mu muna kwanci. A Nijar ma abin da ka ga ya sama wasu abubuwa na kala takula muna, matasa na ba su san aikinsu ba. Matasa na ba su san menene ma kasarsu. Ba su san da cewa gobe suna manyan. Nijar kaɗai za ka gani matasa kashi 100, kashi 70 bisa 100, wallahi dukkan su ba su san abin da suke yi ba. Dukkan su yara na matasa na waɗanda ba su a ransu zuwa suka yi kai ka samu ni a bani. Mu gani muka yi su 'yan dattijan nan Masu shekara 70, 80 nan, waɗanda kayan su yi signature guda ma sai an sa ta uku. Sai sun samu sa'an nan su ba mu. Su muke zuba ido kullum. Mu ba za mu lissahi cewa mu ma wata rana mu ce wajen su. Abin da ke kashe matasan Nijar, kashin 70 cikin 100 ba su san abin da suke so ba. Suna takama da su wani abu na nami, na wai sun zama gang. Su sun waye, kawai su an haɗa ma za ta yi wancan anguwa ta yi ta. Wai su ne Wannan ba zancen yin da ba.
matasa. Shi ne wayewa.
Shi matashi kamata ya san menene ƙasar shi. Me yake so ya kama ci gaba ɗan ƙasar yake gaba. Ka diba Nijar. In ba Nijar ba, baka ga matashi ɗan siyasa. Duk ɗan siyasa ga ɗan shekara 70 na 60. Su muke fitowa muke musu kuwa. Mu matashi ɗan shekara 40 ko 35, in ya hito ɗan partin shi sai muke bai da kuɗi. Tunda shi ba barawo na ba, bai samun kuɗin kasa ba ya sata yana ba mu. Duk da siyasa babu wanda uban ya mutu bar mai gado miliyan 1 a Nijar, dukkansu babu. Kuɗin Nijar ke su suke sata kuma su ba mu jikka 2 jikka kuma muna musu kuwa. Saboda me? Shi yasa mu matasa yanzu wallahi ba za mu koma baya ba. Kuma za mu saka hoto guda da France sai sun bar mana ƙasar Nijar. Su san da cewa matasa yanzu ba na da na ba. Kuma dattijawan nan su saki hanya, mu za mu maida su hanya. In kuma suka ci, su ma kore su za mu. Zabe mai zuwa, muna da 'yanci mu 'yan kasa mu ce duk dattijawan nan mun san su ba su da 'yanci su yi takara. Tun da su wallahi in sun samu ƙasar ga za su koma France. Za su koma.
Duk kokowa da aka yi zai zama banza.
Duk kokowan da za mu yi, in dai su dai waɗanda muka sani ne suka dawo, za a koma gidan jiya. Saboda su a tunaninsu, in babu France, in dai su suke mulki, to wallahi ba za a kore su za a yi.
Sun ma ɗauki bashi.
To su gani mana, ai akwai France da aka kore su.
Sun ɗauki bashi.
Ina Barkhane take? Ba suna nan escadrille ba, suna nan aka kore su. To su san da cewa iko Allah gaba da shi ga wanda ya so, ga lokacin da ya so. Kuma in lokacin ikon ka ta kare, kai ba armée française ba, ko armée duniya aka kawo, wallahi sai an sauke ka. Sai ka sauka. Kuma yanzu matasan Nijar, abin da ke so su gane, su san da cewa ƙasar Nijar, in babu ƙasar Nijar babu mu. Su, surtout duk matasan Nijar da ya hita Nijar, shi ne san kasa kasa ce. Benin, kana ji kana jin yanzu ake ma Malu Nijar, sakin Nijar. Saboda me? Wai ka hito kai matashi.
Dan ka je neman haƙƙin.
Kana neman haƙƙi abin da za ka ci. Ana ce maka zakin Nijar. Saboda da azan baka cikin ƙasar ka. To me yasa mu yanzu ba mu kama ma ƙasar mu ta zama wani abu dan mu bar hita? Ita CEDEAO da aka kafa ta, ƙungiyar tattalin arziki na yammacin Afirka. Ba a kafa ta ba dan an yi juyin mulki a ce a kai mana hari. A'a, kafa ta aka yi, ni ɗan Nijar nake da 'yanci in tai Senegal ko Côte d'Ivoire in nemo hakkina, babu wanda ya takura min, saboda Nijar na cikin CEDEAO. Ko in ɗauki hakkin Nijar in kai shi Senegal ba tare da an yi min wani dédouanement. Shine aikin CEDEAO. Amma 'yan Nijar matasa da yawa ba su san wannan ba. Mu da muka hita Nijar, muka san da cewa ita kasa naka naka ne. In baka da kasa baka da komai. Ni na san Benin, na kuma san Togo. Shekara na 10 ina ƙasar Togo. Duk Togo babu inda ban shiga ba. Sai ka hita cikin ƙasar Togo da Benin za ka san akwai 'yan Nijar. Kai, a Togo, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaɗan ne 'yan ƙasar Togo suka yi mu yawa. Daga Lomé zuwa Sankansi, babu inda ban shiga ba. Daga Lomé zuwa Aneho, babu inda ban shiga ba. Daga Lomé zuwa Hillacondji, babu inda ban shiga ba. A Togo za ka shiga ƙauyen da za ka ko goudron babu, hala tirte ma babu ita. Ka tai ka iska 'yan Nijar sun yi 2000. Saboda me? Sun bar ƙasar Nijar. 'Yan siyasar mu ba su iya tattalin arzikin ta Nijar, ba su da amana. Duk abin da suke samuwa suke ba France. France ta ce wai yanzu su ce wai ka ji fa Premier ministre ta kasa fa Ouhoumoudou. Lokacin da aka ce an aza mana sanction, cewa yau shi ya zama ministre de finance, kuma ya zama premier ministre, ya san Nijar, ya san ƙarfin Nijar, ya san wannan sanction da aka yi ba za mu iya riƙe ta ba, tunda in babu France babu Nijar. Saboda me wa ga mai? In shi a tunanin shi haka na, mu a tunanin ba haka na ba. Wallahi ko a ce Faransa ma an shahe ta bisa duniya, Nijar muna nan. Tunda arzikin mu na France ba ta da komai. Su zo su ɗauki mana uranium, su tai su saida ta. In sun saida ta, su ce Nijar, to, kun ga 200 000 aka saida ta, amma ku Nijar bar a ba ku 18 000.
Cikin 200 000.
Cikin 200 000 a ba ku 18 000. Su kuɗin suna gare su, su ɗaura ba nasu na ba. Kuma misali a ce yanzu ni Nijar, in CFA kin na hawa, in ba barin ta muka yi, wallahi ba mu samu kanmu ba. Yanzu ma a ce mun bar saida ma France uranium, za mu saida ma Canada ko Egypte ko Amérique. Su dollar za su biya ko euro. Sai ya zo France, ai canji zai koma CFA.
Sa'an nan a kawo BCEAO Senegal, sa'an nan a ba mu kuɗin mu. Su ai in ba mu saida musu uranium, ai kuɗin tana biyo ta wajen su. Kuma canjin da suke samu, ai nasu nasu, su za su riƙe abin da suke so. Kahin ta zaka nan, duk an bi an kwashe mana kuɗi, kuma ta zaka nan akwai barayi wanda ba su da imani. Kai, Niger yanzu mu matasa mun sa tsayin daka. Wallahi duk wanda yake bai so ƙasa ga ba mu ƙaunar shi.
Na gode, Atiku. Bari in koma gare ka, Malam Salisu. Kwanan nan wata 2 da juyin mulki an fuskanci hare-hare da dama a waɗansu yankuna na wannan ƙasar. Ɗazu Alhaji Idi ya ɗan taɓo a taron da shi Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya yi, ya ce suna da ƙwararan hujjoji da ke nuni da cewa su waɗannan 'yan ta'addan akwai waɗanda ke ba su bayanai da kuma waton ba su alƙibla na inda za su kai hare-hare. Kuma lura duka waɗannan hare-haren idan suka faru, kafin ma nan cikin gida a ba da bayanan, akwai waɗansu daga ƙasashen waje duk suna da waɗannan ire-iren waɗannan labaran. Sai kai mamakin ya aka yi suke samun irin waɗannan bayanai. Shin lokaci ya yi da ya kamata a ce su sojojin sun buɗe ido sosai kuma sun sa ido akan ire-iren waɗannan bayanan da ke fitowa?
Na gode, Zakari. Kamar ka ce kenan tun yanzu a fara ba da wato proposition, shawara ta me ya kamata a yi.
Na'am.
Lalle, abu na farko wanda ya kamata mu, tun da mun riga mun gane, kowa ya san da tun da aka riga aka yi musu wanga korai ta wanda ba su ke gani kamar an musu abin da ba arziki, an musu abin ba fasa ba za su yi. Kuma mun riga kowa ya gane yanzu da 'yan ta'addan nan akwai wanda ke ba su kuɗi, akwai wanda ke ba su makamai, tun da mu ba mu kera makamai, kowa ya sani ba mu kera makamai, ba mu kera kuɗi, ba mu kera komi, duka sai su dai ne. Kenan an san duk ina suke tahowa.
Hadda bayanan sirri a suna.
Hada bayanan sirri, a'a, ba suna da yan uwan ba na ga maka su Alhaji Idi. Suna wanda ke abin ga, suna ba su labari, suna ba su rahoto. To kenan yanzu abin da ya kamata mu ƙarfafa wato service secret mu, mu ƙarfafa su bisa harkar abin da ya shafi leƙen asiri. Na saboda me? Na saboda shi mai son abin ka ka dubara. Yanzu daga mun ce za mu abu kaza, mu ba mu san fa su abin da suka shirya. Ka gani yanzu ai sun riga sun fara tun kamun su tai an fara ɓanna ko an fara. Kuma sun samu yan masu mu yan uwan namu wanda ke cikin gida, wanda ke ga, oh, to ba gashi ba, yan kwanaki da aka yi déjà har an riga an fara abin nan.
An yi kaza, an yi.
Ku yi lissafi gani mutane, ku yi lissafi rashin adalci, rashin son ƙasa. Kaga wannan ya kamata tun yanzu mutane a tsara bisa harkar yan leƙon asirin nan namu na ƙasa. A riga a san tsarin da ya kamata a yi, wallahi a zanka leƙon asiri don saboda ɓannar da suke shi ba ƙarama ba ce. Kuma da namu za su yi aiki, kamar su yi aiki da nasu kin. Tunda sun san da mutum an riga an san su, ba su a ce mutum ɗaya nasu ya mutu. Wannan ba su. Namu dai ne aka maida dabbobi a kashe su yadda ya kamata tsakaninmu. Kenan ka ga leƙon asiri wannan a yi maza a ƙarfafa, a san yadda za a yi duka a tsara shi da kyau, ya zamanto ko me ya samu ana maza maza a yi maza ma a tarbi abin kamin ke zuwa. Na biyu, wato waye kai na matasa. A ci gaba da yin shi bisa kan kishin ƙasa, son ƙasa. Tunda in aka riga aka wannan magance wannan rashin son ƙasa, abubuwan duk da wanga yake gai Tahiru yake faɗi, idan aka zamanto matasa sun fahimci komi da komi na son ƙasa, na ka a laƙe ma dala, na a kwatanta ma wato wannan 'yan siyasa wanda suka gabata sun riga su an turke su bisa wannan, su komi nasu harka su ɗauki kuɗi ne, fa san ba su da wata dubara wadda ta yi wannan, su ɗauki kuɗi su ba ku don saboda ba su da wani hujjoji wanda za su iya gwadi, wanda kuma Allah ya kawo wanga juyin mulki da aka yi, an gwadi kawai in dai ba mu son ƙasarmu, in dai ba mu son, ba mu kishin ƙasarmu, ba mu zuwa ko ina, ko gobe muna gidan jiya noman goje. Wannan ya kamata a yi ƙoƙari a yi wannan abu. Kaga yanzu kuma da wannan AES da aka riga aka yi bisa wannan hanyar, ya kyautu a ce a wasa gaba ga aiki, a sa aiki gaba, a sa aiki gaba abin da ya shahi wato tsaron ƙasa. Wato mutanen gari sun ba da baya, wallahi a zabura duk 'yan ta'addan na a ta bugun su. Ka a bari ma su shaida. Don saboda sun samu shaida, sa'an nan sun maido martani. Daga tun ba da baya kin nan, kamar yadda Mali suke nan gai yanzu, mu ma mu sa ƙarin soji, a ta ba su ɗan buroban kashi a kore su. A san da a'a, harka nawa ba wasa bace ake yi. Kaga lokacin tun ga wannan sai mu mamaye, kamar ɗazu da nake ji Nafi yana zance, duka muka sake tsarin wato kamfanonin mu da sauransu duka, kaga shikenan sai a samu hanyar da za a bi wanda su ba za su iya bin wani hanya ba, déjà an riga an bi wannan, an bubbuge wannan mutanen da suka aza. Kaga ya kamata wannan tsari a ci gaba da shi. Kuma Ɗazu na ji Nafi'u yana kwatanta kamar wasu maire ne. No, ni a tsakanin da Allah nake gai. Wa billahi la ilaha illa, ba yiwuwa a ce ka zo siyasa ta kawo ka. Kowane irin juyin mulki za a yi, aka aza ka wani maire, wani magajin gari, wallahi ba yiwuwa. Duk abin za a yi duka suna keɓe abin su maida shi. Ba ka ji wasu na cewa ba wai a saki harka parti politique tun yanzu, a sake su su fara aiki don saboda a san. Ni na ce in son samu ne duka a rushe su. Wallahi tallahi duk wanda kenan. To da aka rushe, excuse me, Nafi'u, in aka rushe su lokacin da ana yi wurin wannan mairorin su ci gaba. Amma yanzu ga cikin da ake, wallahi duk abin da za su yi, bisa suna yi ma kansu aiki, suna yi ma wato jam'iyyar su, suna siyasar su. Babu wata dabara.
Bai yiwuwa a raba su da siyasa.
Ba ta rabuwa, su rabuwa. Don saboda sun san ta kawo su. Sun san da ba komai bai kawo su, inda tsakanin da Allah za a yi ba su samu wannan matsayin. Kuma kowa ya gai, Alhaji Idi ya kwatanta yadda ake zaɓa. Sai an ga dama ne ake yi. Sau nawa muke ganin mutane gashi ka yi kowa jama'a, in ka zo ga wuri kai ne mutane suka zaɓa, amma sai a canza ta a sa Nafi'u, don saboda shi Nafi'u ya yi kusa ga shi Salisu mai parti. Ka gani ko? To kaga wannan shi ma yana kawo baraka. Kenan wannan a maza, wannan a cikin wannan abu in ba haka nan ba, billahi lazi ba za mu taya. Su suna waye kai, wa'annan suna da suna cakula su, suna jawo, suna maguza musu kuɗi, suna kwatanta musu ga yanda ya kamata ya yi, ba ku gane ba ne haba. Wannan duka siyasa ce na 'yan watanni kaɗai an ƙare, ko mu za mu yanda aka sani. Kun gani, kaga harka ta lalace. Abin da ya shafi kuma kuɗi namu, wanga sefa, wannan kowa ya sani. Idan ba mu murje ido ba, idan ba mu ta ƙarin hali ne harkar nan fa. Ƙarin hali ne mu shirya, muna son mu ƙwato haƙƙinmu da kanmu. Billahi sai mun rumtse ido, in muka rumtse ido, ko da ba yanzu za a yi shi ba, a yi masu burga su gani, a yi masu barazana su gani kan abin da gaske muke yi. Kaga wallahi Allah kaga an sake magana. Kuma wannan ko badan baɗaɗe sai an sake daga wannan harkar sefa, sai an hiddo, an yanke, ba mu da wai kun san menene sefa? Ai kun san da abin da ake ni ko? Franc des colonies françaises d'Afrique. Amma sai a ce franc de la Communauté financière africaine. Ku yi lissafi da yadda suka rena da hankalinmu. Kuma kuɗin da ba muke yin su ba, can ake kera su. Wata rana ta maka zancen Zakari. Tun 1987 mu muka ce mun hita daga bayan sefa. 87 ba yau ba. Ka gani ko? Kenan kaga wannan abubuwa ne wanda ya kamata tun yanzu a zana, a san hanyar da za a bi a ciwo kan wa'annan abubuwa. Na farko, leƙon asiri. Na biyu, a zo a yi, me ake ce mashi, tsari wanda ya kamata a je 'yan ta'adda a buge su, tun da wa'anga sun ba da baya, a sa su gaba a buge su, zai kawo mutane su san da yanzu mun yarda armée ɗinmu tana iya ƙoƙari, mu kuma gashi mun riga mun bi hanya wadda an san da mun ƙwato kanmu daga horanshin wannan har abadan abada. Kuma AES bisa harka tabarka abin da suka mata fara yi, wallahi tallahi kowa ya tsara kanshi. Ni dai aka abin zance maka kenan Zakari, ko kuma akwai wata.
Alhaji, bisa kan wannan al'amarin na hulɗa tsakanin ƙasar dai ta Faransa da Niger, a wani bayani da muka samu na baya-bayan nan daga wata jarida daga tarayyar Najeriya, kamar shi Janar Tchiani ya buƙaci ya tattauna keke da keke da shi Tinubu, amma kuma Tinubu kamar ya nuna rashin haka ɗin. Shin da ana cewa sojojin su ne ba su son a buɗe, a hau teburin tattaunawa, shin alamu ya nuna cewa kawo yanzu kamar CEDEAO ma ce ba ta son a hau tattaunawa kenan?
Dana da kyau da shi General Tchiani ya kwatanta yana so a tauna. Amma dama ya sani, don duniya ta san matsalar dama Faranshi ce. ECOWAS, miye ECOWAS? Shirme. Yanzu ba a ma zancen ECOWAS, zancen mutum huɗu ne ake zuwa uku.
Ouattara da
Ouattara, Macky da Talon. Shi sai in ya tashi daga barcin shi ne yake tuna shi ne président en exercice.
Tinubu.
Don dama ba ECOWAS ba ce, Faranshi ce take so ta kama Nijar hari. Tana so ta yi amfani da ECOWAS ne, ECOWAS ɗin ta rushe. Wa'annan shugaban huɗu ne, su kuma ba ECOWAS ba ce. ECOWAS ƙasa 15 ce. Cikin wannan ƙasashen na ECOWAS 15, shugaba ɗaya ne aka zaɓa démocratiquement na Cap-Vert, duk kingin burin kujiya ce.
Dan shi take baya-baya duk cikin tahiyar.
Yo, ya za a yi ta shiga tambaɗa, ta san burin kujiya ce. Shi kaɗai ne démocratiquement élu. Duka le reste là burin kujiya ce. To su za zo su mu zancen demokarasiya, ba zancen demokarasiya ba ne, ba zancen a maido Bazoum ba ne. Tunda in kun ka hari, bambu ɗin ba ido ba gare ta. Wadda ce Bazoum yana nan bari in yi nan wajen. A'a. Ba zancen a maido Bazoum ba ne, in suka ka harin sun san Bazoum ɗin ma kashe shi za.
Dama ba zancen su ba ne. Zancen su wa'annan manahukan na Allah da Annabi, wanda suka ci ƙasar Nijar, suka cuci ƙasar Nijar, wanda Faranshi take unhwani da su. Ina so in baka wani labari. Lokacin ka san wa cin amana, an san 'yan cin amana ne ake tare da su. Shi Masa'udu lokacin da yake ministan kuɗi, ECOWAS ta ce ma shugaba Isuhu da shugaban Ghana, ku tai ku yi lazari a samu kuɗi. Suka tai suka yi lazarin ECO, sai daga can kawai sami mikuran RFI ya ce, a ai mu daidai muke da CFA, ba mu san wani abu. Inda mun san ciwon kanmu, shugaban ka aka sa yayi abu, ka zo kai ka rushe abin, ya za a yi a barka? Bakin cin amana kenan. Aka bar shi, yanzu ba shi ba ne a can. Kuma zancen da nake so, zancen Atiku. Atiku da jihadi da kokowa ta zamani dukka yaren, zancen yaren duniya, tarihin duniya da kokowa da jihadi dukka Matasa.
matasa ne.
Kuma ana cewa yara manyan gobe. Yara manyan gobe, ai kokowa ce take sa yaron ya zama babban gobe. In bai ba kokowa, zai zama yaro banza gobe. Kamar yanzu abin da kake faɗi, ga su nan ba su san abin da ake ba. Suna uhu, suna mutuwa bisa wani shirmamme, shi kuwa ya ɗauko ɗiyan shi ya sa. Su suna can suna wahala. Kenan dole ne a yi kokowa. Kuma yanzu menene za su diba? Za su diba a yi ta kawowa hari ko? Don menene za su ce ka ji shi ba kana ji ba, su wannan wanda suka ci amanar Nijar ɗin, wanda suke Najeriya, suke Bruxelles, suke Ghana, suke ce ai an yi hari kaza. To dan ai wannan ne su kwatanta, kun ce zancen tsaro ne, babu tsaron. Za mu girgizu tunda kaya za su ba wa'annan mutanen. Amma a daɗe ana yi sai gaskiya. Amma za mu girgizu dan za su riƙa kawo mu hari, mu kama jikinmu.
Kenan kowace irin wahala sai an
A sai mun ga wahala. Sai mun ga wahala mu ɗarme gindi mu fa. Sirrin namu ma Faranshi tana ci. Ba mu da wani sirri wanda Faranshi ba ta sani. DGSE ɗin akwai 'yan Faranshi ciki, sojinan Faranshi. Ba nan ba ne za ka ga sojin Faranshi da tenin sojin Nijar cikin commandement. Ya za a yi haka a Faranshi? Ya za a yi haka da wata ƙasa wadda ta san ciwon kanta, ka sa wani soji cikin zancen sirrin ƙasar? Kenan sai an hudda wannan, sai an yi taka tsantsai da wannan abun.
A ƙarshe,
duka an hudda. A ƙarshe, yanzu ne ya kamata mu yi kokowa, paske zancen da Faranshi, ita Faranshi c'est sa survie. In ta ɓadda Nijar, ba ta da ƙarfi.
Kamar tashin duniya ne gare ta.
Tashin duniya ne, ba ma kama ba, tashin duniya ne na Faranshi. Paske duniyar mutum ba an yi mutu ba ne. Duk wata duniya da ake ji, dan da kan mutu kai duniyar ka ta ƙare. Su ko mutuwa ne za su yi a nan, in dai babu Nijar, babu Faranshi, babu ƙarfin Faranshi, za ka same ta a puissance ta 30, ba puissance ba ce.
Lallai akwai matsala.
Kenan dole ne arzikin na Nijar ta saba ɗauka banza, sai mun tsaya mun yi kokowa.
Gaskiya.
Kuma kokowa yanzu ne ya kamata mu yi, kuma abin da muka ce muna so sai duka ƙasashen nan da ka ga na duniya ake cewa a turanci qui ont prospéré bisa cadavre ɗin 'yan ƙasa ne. Abin da wancan ya same shi ya ci gaba, sai ka yi shi za ka ci gaba. Hanyar da ka bi mai zaki, ka yi kokowa da zaki, sai ka bi ta ka yi kokowa da zaki. In baka bi ta ba, ka bi wata, ba ka samu ba abin wanda ya samu.
Dole sai an sadaukar da rayuwa. Na gode. Wada, ƙarshe ko za a ƙara a gurguje sai cikin minti 1 da yake lokacin namu
abin nan. Ni abin da zan ƙara cewa, ya kamata a ce yanzu wannan jami'an na Faranshi da suka fara tahiya, 'yan ƙasa su ci gaba da hutowa suna zuwa escadrille. Dan ka a ce sun fara tahiya, A yi kwance da kaya kuma su koma suna ma zolayan mu, ko ma su ce a ƙarshen ma kuma sun ce ba sa tahiya.
a yi kwance da kaya.
Don ka 'yan ƙasa ya kamata su ci gaba da wannan. Kuma na biyu, hallau duka a ce an yi, an zo an kawo hari nan, an kawo hari nan, wannan a yanzu dai don 'yan ƙasa su gane cewa mu yi ta addu'a Allah kare ƙasarmu, amma a yanzu a gurguje ba ƙariya ba za su yi wannan abun. Tunda abubuwa ne wanda suka shuka, duka suka dasa su a ko'ina, wanda suke so su tashi don su watsa wannan ƙasashen namu.
Ya kamata a ce wannan ƙasashen namu guda uku su ƙara gama ƙarfin gwiwa, su yi aiki tare. In ka diba 'yan ta'adda a ƙasar Nijar, zauwa ne suke yi sai su koma. Ba kamar a Burkina Faso ba ne inda suke da sani.
guri aka
Ba su da sansani cikin ƙasar. Ko a Mali inda suke da guri sun ɗauka aka sani, zauwa ne suke su koma. Kuma duka dama canji in ya zo sai an ci wahala, bayan wuya sai daɗi. In kuka diba mutane yau da suke ɗauka kamar Rwanda, suna ba da example ɗinta, su ɗauki tarihin Rwanda a shekara 1994, ya suka kasance.
Wahalar da suka sha.
Duka duniya a 1994 suka juya musu baya. Amma a yau in ana zana a Afirka wanda suke sahun gaba, Rwanda tana ciki. Kenan ya kamata mutane su yi haƙuri kuma a kama cewa wannan dai mu ga sun tahi sun bar ƙasar mu salim alim.
In ya so a tunkari waɗansu batutuwa. Atiku, a ƙarshe cikin minti 1 da yake lokacin ya abin
nan. To, insha Allah, abin da zan kara dai, sojojin Faransa insha Allah za su tafiya. Kuma burin ECOWAS waɗanda Faransa ga tura su don su zo su kawo mana hari, wallahi, wallahi ba za su iya ba. Tunda Niger mu musulmai ne, kuma ana roƙon Allah, ana alkulut. Kai, Macron kahiri na, bai san alkulut ba. Inda ya san me ake cewa alkulut, wallahi ko tunani ba zai yi ba. Ka san yanzu ai ba wannan shirin nasu dan su kawo mana hari, ba su bari ba, amma ba su nan samun ci gaba. Allah ya dakatar da su. Ba su da hanyar da za su yi su kawo mana hari tunda muna tare da Allah. Kuma kiran da zan yi ma matasa, wannan kokawan da suke yi, dan ana nan bakin escadrille dare da rana, kar su ja da baya. Babu tsoro, babu gudu, babu ja da baya. Kuma ba za mu bari ba sai ran da aka ce babu sojojin Faransa ko guda. Daga lokacin nan kuma mu ce waɗannan 'yan Amerika da Italy su ma su bi hanyarsu. Tunda dukkansu ba son mu suke ba, ba su son mu, arzikin mu suke so, su tahiya su. Na biyu, 'yan Nijar su san da cewa in babu Nijar babu su. Su san da cewa ƙasar ga tamu ce, ba ta Faransa ba, ba ta Europe ba, ta CEDEAO ta ba. Shi Tinubu da Macky Sall da Alassane Ouattara da Patrice Talon su tai su gyara kasarsu. Su ba 'yan demokrasiya na ba, mun san su dukkanin su. Ai Tinubu ana na shirya da shi. Shi ɗan demokrasiya ne? Patrice Talon sai da kama 'yan adawa ya liƙe, sa'an nan ya ci zaɓe. Ɗan demokrasiya ne? Shi Dramane Ouattara, ai koran 'yan adawa sai shi ma ya ci zaɓe. Shi Macky Sall yana nan ya kama ɗan adawa wanda ka samani yanzu yana aikin ƙasar, ya liƙe shi saboda ni. Wannan demokrasiya ne? Kuma na ƙarshe kiran da zan yi ma wa'annan 'yan kasuwan namu, ni kiran zan yi ma gwamnati ya hito ya ce duk ɗan Nijar mai ya kawo shinkafa, duk inda yake ya kawo shinkafa. An rage musu dédouanement fa 25%. Kuma duk da haka nan saƙon shinkafa yanzu 15 000 ko 15 250 ake saida ma 'yan kasuwa saboda me?
Gaskiya akwai.
Bayan minista na 'yan kasuwa ya hito, shi na abokansu. Diba wai minista shi na abokansu saboda Saboda me yake wannan maganganu?
gaskiya maganganun shi, shi ma gaskiya.
Shi ɗan kasuwa ga baka takarda na gaskiya.
Na gode, Atiku, bari mu tsaya daga nan.
Malam Zakar, ka ji wani abu, ka san ban mu da ƙasa ko?
Gaskiya.
Ashe ba mu san ba yawan sojinan a Faransa a ƙasar mu.
Kai, ni ma na so in wani zancen.
Ashe ana ce mu 1400, ashe 3500 ba a sani ba. Wata irin ƙasa ce wasu sojina su zo ba ku san yawan su
ba ma san
4000, 4000.
Ashe ba mu da ƙasa.
Abin ciwo kuma, abin ciwo, in aka diba, abin ciwo, abin da ke da ciwo kuma shine in ka ɗauki sojojin nan, dukka yawanci daga ingénieur abin ga géologue,
ba mayaka ba ne, ba sojojin yaƙi ba ne.
An samu su kayan Kenan kun san abin da suke bincika.
na leƙen asiri.
Kai, akwai matsala. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na watan yammacin yau, inda muka tattauna akan batutuwa da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Ga waɗanda ba su ga farkon shirin ba, sai ku tarba gobe da misalin ƙarfe 4 na yamma. Kamar yadda dai muka gaya muku, wannan shirin za ku same shi a shafinmu na YouTube, wato Canal 3 Niger. Shirin za a ɗora shi a wannan shafin. A madadin dukkan abokan aikin da suka dafa na gabatar da shirin, a na ɓangaren za mu yi bankwana da ku sai kuma makon gobe idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya.